Sannan kuma kar ku halatta wa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, kamar yadda manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kala yadda a gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani a ciki. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Almuharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu ribaci wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, to wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ce ash-shahrul haramu bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasansa da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda ya ce zai yaƙe ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni.